Abubuwa biyar da mata ke wa mazajen da ke gamsar da su ta wajen jima'i. Idan tana yi ma abubuwan nan, alama ce na ka amsa sunanka mai gida. Mai gidan ma wanda ya san hannunsa da kyau. A ɗaya gefen, ba fata nake ba, amma idan ba ta yi ma sama da rabin abubuwan nan, akwai damuwa. Domin hakan na nufin baka gamsar da ita wajen jima'i yadda ya kamata. Wanda matsalolin da hakan ka iya jawowa ba su da daɗi. Domin in kai ne baka samun gamsuwa, ina da yaƙinin zaka iya faɗa mata, ƙara aure ko kuma ka sawwaƙe. Amma kuma idan ita ce, ba za ta iya yin ko ɗaya daga abubuwan nan ba, sai dai idan an kai makura. A sannan kuma abin da za ta iya yi ɗin zai iya fin hakan muni, shi ma dai ba fata muke ba. Dalilin da yasa kenan muka yi wannan bidiyon, kuma mun yi shi ne da kyakkyawar manufar wayar da kanmu akan hakan. Idan ka gane tana yi ma abubuwan nan, masha Allah, aikin ka yana kyau. Idan kuma aka san hakan ne, sai ka ƙara ƙoƙari wajen ganin ka gamsar da ita duk ta hanyar da za ka iya, har zuwa lokacin da za ta fara yi ma abubuwan nan. Biyar, neman a yi jima'i. Matan da mazajen suke gamsar da su sukan nemi su kusance su. Ma'ana, sukan fara taso da neman a yi jima'i a wasu lokutan. Ba wai lallai sai ta hanyar faɗa da baki ba, sukan iya nunawa ta hanyar yin wani abin tayar da sha'awa ko baka wani abin sha ko ci da zai jefa ka a cikin yanayin. Misali a taƙaice dai shine duk wani abu da yake baka jin daɗi, kana son ƙarin sa. Haka su ma matan da mazajen suke gamsar da su sukan so ƙarin jima'i akai-akai. Na huɗu, walwala da farin ciki. Matan da mazajen suke gamsar da su sukan nuna farin ciki da walwala. Fuskar su kan yi annuri musamman lokuta kaɗan bayan gama jima'i. Domin gamsuwar mace, musamman kawowarta, abu ne da yake fitar da sinadaran hormone na farin ciki da annashuwa, wanda zai sa ka dinga ganin annuri a fuskarta. Kuma fitar da wa'innan sinadaran kan ɗauke musu gajiya da damuwar gida da ta yara. Shi yasa a baya muka ce matan da mazajen suke gamsar da su ba sa yawan ba su uzuri na ƙin yin jima'i. Domin in dai mace za ta samu gamsuwa, to wa'innan sinadaran za su fita. Kuma fitar su abu ne mai matuƙar kawo relief da mata ke so. Na uku, ba sa yawan ba da uzuri. Matan da mazajen suke gamsar da su ba su cika ba wa mazajen uzurin jima'i ba, in dai ba suna cikin rashin lafiyar gaske ba. Sau da dama ko da suna rashin lafiyar, sukan nuna ba abin da yake damun su. Domin sun san idan aka yi jima'in za su iya samun gamsuwar da maybe za ta rage musu rashin lafiyar. A taƙaice dai, yawan bayar da uzuri ko nuna rashin son yin jima'i ga mace alama ce na ba ta samun gamsuwar jima'i, shi yasa take gudun sa, domin ta san ko an yi ba za ta ji komai ba. Fatan hakan baya faruwa ta side ɗinka. Na biyu, damuwa da lafiyar jima'inka. Matan da mazajen suke gamsar da su sukan nuna damuwarsu da kulawarsu akan lafiyar jima'insu. Kar kai tunanin ba san komai akan lafiyar ɗa namiji ba, domin kuwa sun sani. Ka san mata ba wanda ya kai su wajen ƙoƙarin kula da jiki da kiyaye lafiyar jima'i. To ta gurin hakan ne suke sanin har abubuwan da suke da illa ga lafiyar maza da kuma waɗanda suke da fa'ida ga ita. Ko dai kana buƙatar misali, to ga misalin a kaina. Duk yayin da matata ta ban abin sha kamar tea, takan sa siga kaɗan. Ko ina son ƙarawa takan hana. Abin da take faɗa shine sigan nan fa illa ne da shi musamman ga maza. Ni kuma sai dai kawai in kalle ta in murmushi, na san abin da ta gudu. Kai ma me zai hana ka bamu wani misalin a comment? Muna jira inda akwai. Na ɗaya, amsawa yayin jima'i. Matan da mazajen suke gamsar da su sukan amsa musu yayin jima'i ta hanyar numfarfashin su, nishin su, da sautin tattausan kukan su ko lallausan ihun su. Wannan shine na ɗaya, saboda shine alama ta farko da za ta iya nuna ma tun a daren farko. Idan kana yin jima'i ba tare da jin sautin numfashinta ba ko wani abu makamancin haka, alama ce na bata jin abin yadda ya kamata, ko baya taɓa inda ya kamata, ko saurin shigarsa yayin yawa, ko kuma yanayin shigarsa ya slow da yawa, wanda hakan yasa har bata iya jin komai bare har ta amsa ɗin. A bidiyon mu na gaba za mu kawo hanyoyin gamsar da mace na musamman, ku dakace mu. Abubuwa biyar ɗin kenan. Ba zan tambaye ka ina kake son taɓawa ba, amma zan gaya ma gurare 10 da mata ke so a taɓa a jikinsu yayin jima'i. Guraren suna sa su jin daɗi, tayar musu da sha'awa da sa su saurin kawowa, wanda hakan ke gamsar da su. Taɓa nan don kallon bidiyon, ko kuma kallo nan, su ma za su ba da ma'ana sosai. A ƙarshe, ya kamata mu yi ƙoƙarin wajen ganin mun gamsar da matanmu domin kiyaye matsala. Fatan Allah ya taimake mu, amin. Bidiyon fa ya ƙare, me kake jira har yanzu baka danna wannan ba? Idan fa baka taɓa ba, za su ɓace yanzun nan. Tun da dai na ga ba za ka danna ba, to ka yi ƙasa kai mana like ɗin bidiyon nan ko comment.